Najeriya ƙasa ce mai tarihi da al'ummu da al'adu daban-daban. Amma babban abin da yake riƙe al'ummar ƙasar ya dunƙule su waje guda shine masarautu. Daga daular Kanem zuwa daular Daura zuwa daular Sokoto da kuma masarautun Yarabawa da na sassan kudu maso gabas da na kudancin kudu, masarautu sun zama tamkar inuwar da jama'a ke fakewa a ciki. Amma ko kun san yadda aka rarraba su, kuma nawa ake kashewa wajen tafiyar da su, sannan me yasa ake cece kuce akan masarautu a baya-bayan nan? Bari mu yi duba kan batun. Yawan masarautu da rarrabuwarsu. Wani rahoto da jaridar Daily Trust ta Najeriya ta wallafa a shekarar 2019 ya nuna cewa akwai masarautu 548 a arewacin Najeriya da suka hada da masarautun da ake ce musu chiefdoms, waɗanda mafi yawancinsu ba sa ƙarƙashin daular Sokoto a asali. A lokacin Daily Trust ta ce akwai sarakuna masu daraja ta ɗaya guda 174, sai masu daraja ta biyu guda 130, da sarakuna masu daraja ta uku guda 205, sai kuma masu daraja ta huɗu guda 37. Sai dai bayan nan wasu jihohin sun ci gaba da ƙirƙirar sabbin masarautu. Alal misali, gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya ƙirƙiri sabbin masarautu guda bakwai a watan Disamban shekarar 2024. Sannan gwamnan jihar Bauchi Abdulkadir Bala Muhammad shi ma ya ƙirƙiri sabbin masarautu 13 a watan Oktoban 2025, ƙari akan masarautu shida da ake da su masu daraja ta ɗaya a jihar.
Mu abin da muka sani a ƙasar Hausa, an fara sarauta ne tun daga ƙauye, aka fara samun birane, aka fara samun garuruwa, da birni shine mai ganuwa. To daga nan, tun daga kan mai gida, mai unguwa, a sarkin gari, hakimi, sarkin ƙasa. To duk wannan suna nan a tsarin da ake da can tun da aka fara yin mulki. Saboda shi ɗan adam dama rayuwarsa haka take, dole ya samu shugaba. To kuma wannan har suka kafa dauloli da ƙasashe. Lokacin da Allah ya kawo shi Usman ɗan Fodiyo, ana yin abubuwa daban-daban a ƙasar Hausa. Allah ya taimake shi ya yi tajdidin addini, ya haɗa kan ƙasar gaba ɗaya. Shine farkon lokacin da aka samu mutum ya zama Amirul Muminin. Ina can a Sokoto, kowa mutane suka yi masa bai'a. Da suka yi bai'a, Allah ya taimake su suka kafa mulki, ya kafa sarakuna a garuruwa kamar Kano, Katsina, Zazzau, Bauchi, Adamawa, Gombe. Duk wannan mabiya Shehu Ɗan Fodiyo ne. Suka yi sarautar su bisa ga tsari irin wanda ya dace da wannan lokaci. Har wannan daula ta fi kowace a tsarin baƙar fata, ba taɓa yin irinta ba.
A halin yanzu Najeriya tana da ɗaruruwan masarautu, ko da yake babu takamaiman adadin yawan masarautun da ake da su a ƙasar, saboda yadda ake yawan ƙirƙirar sabbin masarautu a jihohi, amma akwai masarautu sama da 1,000 inda suka haɗa da manyan sarakuna masu daraja ta ɗaya da masu daraja ta biyu da masu daraja ta uku har da ma masu daraja ta huɗu. Sai dai za a iya cewa jihohin Zamfara da Bauchi da Adamawa da Borno da Neja da Kogi da babban birnin tarayya Abuja na daga kan gaba cikin jihohin da suke da masarautu masu yawa. An samu manyan sauye-sauye a harkar masarautu a Najeriya tun bayan zuwan Turawan mulkin mallaka. Da fari dai babu wani bambanci tsakanin masarautu, ma'ana babu mai daraja ta ɗaya ko mai daraja ta biyu ko mai daraja ta uku. Sai dai kawai sarki a ƙasa inda yake da hakimai a ƙarƙashinsa, amma a yanzu darajar sarakunan aji-aji ce.
To wannan duk abu ne wanda yake nasara ya kawo shi. Da ya zo, sarakunan da ya tarar manya irin na su Sarkin Musulmi, Sarkin Shehun Borno, Sarkin Kano, Sarkin Gwandu, Sarkin Zazzau, a sarakunan duk sai ya ce first class. Sai kuma ya dubi wasu wanda suke ƙanana ne ya ce musu second class. To ana tafiya kuma aka ringa ƙirƙiro ana cewa fourth, third class, fourth class waye, nan gaba ma ba san me za su yi ba. Kawai tsari ne nasu na bambanta daraja da matsayi, saboda wancan da yanzu kamar Sarkin Musulmi, ƙasar nan fa gaba ɗaya tasu ce. To.
To ka zo ka gutsutsura ta, ka ce ba shi da iko. Dole ka bambanta shi misali da sarkin Dass ko sarkin Ningi, wanda yake babu su a da a tsarin daular Usmaniya. To shi ne suka fito da wannan, kuma yanzu ma sun zo suna yi wasu wuraren ma za a ce chiefdoms, wanda yake ba sarakunan masu sallah ba ne. To kaga duk irin wannan tsarin sai a ce chiefdom an ba ta mai daraja ta uku. Tun lokacin jamhuriya ta biyu, lokacin Sardauna, an yi wannan tsare-tsare.
Arewacin Najeriya nan ce cibiyar masarautu mafi girma saboda tasirin addini da al'ada. Kusan kowane lungu da saƙo na arewa yana ƙarƙashin wata masarauta ne. Zamanin Turawan mulkin mallaka. Shin Turawa ne suka ƙirƙiri masarautu? A'a, Turawa sun iske masarautu masu ƙarfi musamman a arewa. Sai dai Turawan sun yi amfani da sarakuna wajen mulkar jama'a domin ba su da jami'an da za su iya mulki a kowane gari. Kuma hakan ta sa suka ƙirƙiri ƙarin hakimai a wasu yankunan don taimaka musu wajen karɓar haraji da jangali cikin sauƙi. Haka kuma Turawan sun ƙirƙiri abin da ake cewa warrant chiefs a yankunan da ba su da tsarin sarakuna tun asali, kamar sassan kudu maso gabas, don su samu wakilan da za su riƙa karɓar musu haraji. Sun bar masarautun a matsayin hukumomin da ke ƙarƙashin gwamnati, amma an bar musu ikon gudanar da al'ada. Kuɗaɗen da ake kashewa da tushensu. Tafiyar da masarauta ba ƙaramin aiki ba ne. Akwai fada, akwai fadawa, dawakin hawa da ayyukan jin daɗin jama'a. Yawan kuɗin da ake kashewa da wasu ke ganin ba amfanin kashe su akan masarautu, tunda a garinsu ba wani amfani suke yi wa al'umma ba, yana daga abin da yake ɗaukar hankalin masu ganin baikan ƙirƙirar ƙarin masarautu, musamman a wannan zamani. Babban tushen kuɗin masarautu dai shine kashi 5% na kuɗaɗen da ƙananan hukumomi ke samu daga asusun tarayya. Akwai kuma tallafi daga gwamnatocin jihohi da kuma dukiya ta ƙashin kai ta wasu masarautun, kamar gonaki da gidaje da ake musu haya da kuma wasu kadarorin. Ana kashe biliyoyin nairori a duk shekara a faɗin ƙasar wajen albashin sarakuna da gyaran fada da bukukuwan al'ada kamar hawan sallah. Me yasa ake ƙirƙirar sabbin masarautu? A shekarun nan muna yawan jin an ƙirƙiri sabbin masarautu. Shin me yasa? Za a iya taƙaita dalilan da suka sa ake ƙirƙirar sabbin masarautu zuwa muhimman abubuwa guda uku, duk da cewa za a iya samun fiye da haka. Na farko, siyasa. Sau da yawa gwamnoni suna amfani da ƙirƙirar masarautu wajen ƙara wa kansu farin jinin siyasa ko kuma rage wa wasu sarakuna masu ƙarfi iko, kamar da ta faru a nan Kano a jamhuriya ta biyu da kuma a shekarar 2019. Na biyu, kawo gwamnati kusa da jama'a. Wasu na ganin idan aka yi masarautu a karkara, ci gaba zai fi saurin isa wurin. Na uku, buƙatar al'umma. Wasu ƙabilun suna jin cewa an murƙushe al'adunsu, don haka suke neman masarautun kansu don kare asalinsu. Alal misali, lokacin da aka ƙirƙiri masarautu a jihar Bauchi a baya-bayan nan, da yake jawabi bayan sanar da ƙarin masarautun, Gwamna Bala Muhammad Abdulkadir ya ce an yi hakan ne don baiwa yankuna da dama cin gashin kansu da kuma ba su damar kawo ci gaba ga mutanensu da jin daɗi da walwalarsu. Ba wai don ba a san sarakunan da ake tare da su ba. A lokacin mulkin mallaka, Turawa sun bar kusan dukkan masarautu a inda suka same su. Sai dai inda ake da al'umma mai yawa da ba su da wani sarki, sai a ƙirƙiri masarauta a wajen, kamar yadda aka ƙirƙiri masarautar Tiv a 1946. Hakan yasa a mafi yawan lokuta aka fi yin suka kan ƙirƙirar sabbin masarautu fiye da yadda ake yabawa. Lokacin da gwamnatin jihar Bauchi ta ƙirƙiri ƙarin masarautu 13, jama'a da dama sun caccaki gwamna kan ƙirƙirar masarautun.
Wannan wani salo ne na siyasarsu saboda biyan bukatarsu, ko buƙatar wasu daga cikin masu mabiyansu, ko kuma buƙatar ƙashin kansu, cewa suna da wani abu tsakaninsu da masu sarauta a wannan yankin da suke. Saboda haka sai su ƙirƙiro don su rage musu ƙarfi, saboda sun ɗauki masu sarauta a matsayin kishiya, tunda duk kowa neman jama'a yake. To su kuma masu sarauta suna da jama'a, wanda jama'an nan tasu tana nan dindindin, ba ta canjawa.
To amma a duk inda aka ƙirƙiri masarautun, waɗanda suka ƙirƙire su suna bayyana dalilansu na ƙirƙirar ƙarin masarautun. Kuma wasu masu ruwa da tsaki irin su Sarkin Misau a jihar Bauchi, Alhaji Ahmad Suleiman, na ganin zamani ne ke kawo ƙirƙirar masarautu, kuma dole a rungumi zamani Hannu biyu. Duka da cewa sarakuna ba su da ikon zartarwa a tsarin mulkin Najeriya, kuma wasu ma suna ganin ba su da amfani, rawar da suke takawa tana da girma, musamman a wasu muhimman fannoni kamar sulhunta jama'a, jan hankali kan wasu muhimman abubuwa, aikin wanzar da tsaro da zaman lafiya, da riƙe al'adu da tarihin mutane. A fannin tsaro, sarakuna su ne idon gwamnati, suna jin abin da ke faruwa a cikin gida kafin jami'an tsaro su sani, kuma nan da nan suke sanar da gwamnati. A fannin zaman lafiya, su ne masu sanya baki idan rikicin ƙabilanci ko na addini ya ɓarke, su kwantar da mutane hankali sannan a samu zaman lafiya. A fannin ci gaba, suna sa ƙaimi wajen rigakafi da karatun yara da sa yara a makaranta da taron dangi wajen ayyukan sa kai da kuma jan hankalin gwamnati kan buƙatun jama'a. Masana tarihi da al'adu sun kasu kashi biyu. Masu goyon baya suna ganin masarautu su ne tushen mutuncinmu. Idan aka ruguza su, to al'umma za ta lalace, za ta ruguje, za ta manta tarihinta. Masu suka kuma suna ganin yawaita ƙirƙirar masarautu saboda siyasa yana rage wa rawanin sarki kima, sannan yana ƙara wa gwamnati nauyin kashe kuɗi a lokacin da talauci ya yi yawa. Masarautun Najeriya sun wuce ado da hawa dawaki. Ko ana siyasa da su ko ba a yi, sarki shine uban kowa. Duk da cewa an karɓe komai a hannunsu, an bar su da haye-haye da bushe-bushe da kaɗe-kaɗe, kamar da ɗan masanin Kano yake yawan faɗa a lokacin da yana raye. Me kuke tunani game da yawaita ƙirƙirar masarautu a yau? Ku bayyana mana a sashen sharhi da bayyana ra'ayoyi.